Masu kallo da sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Kallabi. Shirin Kallabi shiri ne da hukumar gudanarwa ta kafar Tozali TV ta ɗauki nauyin kama ma'abota kallo, inda shirin ke mai da hankali wajen kawo muku muhimman batutuwa waɗanda suka danganci rayuwar yau da kullum, zamantakewa na al'umma, inda mukan yi fashin baƙi da baƙin da kuka saba ganin su a yau da kullum akan dukkanin batu da muka ɗauko. Yau ma dai kamar kullum muna tare da manyan baƙi da za su yi fashin baƙi akan maudu'i na musamman da muka shigo muku da shi. Muna tare da Hajiya Madina Dauda na Dabo, shahararriyar 'yar jarida, kana shugaban Muryar Amurka. Haka zalika muna tare da Barista Maimuna Yaya Abubakar, wacce ta assasa wannan kafa mai albarka ta Tozali. Da su za mu kasance a cikin shirin na Kallabi. Idan muka dawo za ku ji kan wani maudu'i za mu tattauna.
Ina al'ummar Najeriya daga arewa zuwa kudancin Najeriya har ma da Afirka gaba ɗaya. Gidan talabijin na Tozali da ke kawo muku shirin Kallabi, shirin da muke duba batutuwan da suka shafi al'umma kai tsaye.
Daga ya gama yawo hotel, ya gama yawo da haka, sai ki ga ya ga shi to me yasa zai aure ta? Duk abin da dama yake kwaɗayi a cikin aure, in ya aure ta zai samu, ya riga ya gama samun shi.
Mu bi ƙa'idojin rayuwa da waɗanda addinanmu suka gindaya mana na girmama juna. Kin fahimta? In muka yi haka a zamantakewanmu, a hulɗanmu a waje, wajen gidajenmu, to sai ki ga an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Wanda muke kawo muku shi a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare, inda muke sake maimaita muku shirin kamar yadda kuka buƙata a duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 2 na rana.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Shirin na Kallabi na wannan rana zai mai da hankali ne kan wata maudu'i mai matuƙar muhimmanci wanda za mu iya cewa ya zama ruwan dare gama duniya, inda za mu tattauna akan abota tsakanin matan aure da maza. Za mu yi dubi na musamman akan ya lamarin yake, ya mazajensu za su kalla a mahangarsu, sannan kuma shin ya dace, wani ƙalubale ke tattare da hakan, da kuma hanyoyin da za a bi wajen warware ta. Ku biyo mu. Hajiya Madina, barka da shigowa shirin.
Barka da warhaka.
Da fatan ana lafiya.
Alhamdulillah.
Ya ibada?
To ibada gashi na ya ɗau gangara.
Gaskiya kan ana gangarawa. To Allah ya ba mu ladan da ke ciki.
Amin, amin.
Na'am, barista, barka da shigowa.
Barka, barka dai.
Na'am, ya ibada?
Alhamdulillah.
Ibada na ta gangarawa.
Wallahi.
Sai dai fa kamar barista ba ta azumi. Dan ana rama ita kiba na ga tayi fresh.
Ai haka azumi ke ma wasu gaskiya.
Gaskiya kam. To Allah ya ba mu ladan da ke ciki.
Amin.
Na'am, kamar yadda kuka ji a farkon buɗe shirin na yi batu, za mu tattauna ne akan abota tsakanin matan aure da wasu mazan na waje, wanda za mu iya cewa ya zama kamar ruwan dare gama duniya. Na'am, zan fara ta ɓangaren ke Hajiya Madina. A naki mahangar ya kike ganin abota?
Kai, ai bai kamata ba gaskiya. Ba yadda za a yi ne kawai a ce mace kina da aure amma kina abota da maza a waje. Abu ne da bai daidaita ba. Ko an kalle shi ta fannin addini.
Na'am.
Bai yi ba, ba kyau. Amma abu ɗaya da zan faɗi shine akwai irin abota fa da ya ɗan bambanta.
Yawwa.
Abotan hawa-hawa ne.
Na'am.
Yawwa.
Akwai abotan abokin aiki, kuna aiki tare. To wannan sai a ce kila mijin ki ya san shi.
Yawwa.
Ya san kuna hulɗa na irin aiki, kamar aikinmu na aikin jarida.
Jarida, Wannan haka yake.
Kin ga ya fita daban. Yawwa, sai a ce abokin aikin ki ne, mijinki ya san shi, ke ma kin san matarsa da waye waye. Kin ga irin wannan abota sai a ce karɓaɓɓiya ce, saboda ba yadda za a yi.
Amma idan muka ce kalmar abota, irin ke ya kike kallon me ake nufi da wannan kalma ta abota?
To ai kin ga abota wato abokinka ne fa ta wasu fannoni daban-daban. Shi yasa ai na kawo na batun aikin nan. Domin ba yadda za a yi a ce kana aikin jarida ba ka da ƴan uwa da kuke aiki tare ko abokan aiki da kuke aiki tare.
Ta wani irin aiki ma?
Kowane irin aiki, kuma ya zamana cewa kuna da lambobin juna, Kuna ɗan tuntuɓan juna in wani abu ya tashi na batun aiki da irin wannan. To amma abotan da ba a so shine abotan kina da miji, shi wannan abokin ba ta fannin aiki ne kuka haɗu ba. Ba tare kuke aikin ba. Ba kuma irin aikin kwaɗayi ba, balle a ce dalili ya sa kun haɗu. Wannan irin abota da ba mu so ɗin shine wadda kina da miji amma kina da shi a gefe guda wani wanda kike mu'amala da shi da ya bambanta da na aurenki.
To Allah ya sa mu
To wannan abotan ba ma son shi, ba mai kyau bane.
Ita. Na'am, to barista, idan na dawo ta ɓangaren ki, ya kike gani a naki mahangar irin matar aure ta kasance tana da wani aboki namiji, ya kike gani kuma ya mijinta zai kalli lamarin?
To, kamar da Anti Madina ta faɗa, ni ina ganin aure ya wuce wasa.
Sosai.
Yawwa, idan kuma kamar da Anti Madina ta faɗa, abota kala-kala ne, ko kuma za a iya cewa akwai associate, akwai friend, ko ba haka ba? Associate shine kamar abokanan aiki ko wani boss ɗinki ko wani wannan in kin ga mata ma kala-kala ne.
Haka ne.
Kin ga yanzu macen da ta yi aure tana yarinya, ko ba haka ba, kamar ta gama university ne, ta ɗan samu aiki ta yi aure, ko ba gaskiya ba? Kin ga babu wani, bata da wani exposure da za a ce wai har tana da wa'yansu mutane da suka shaƙu, in dai ba wai classmate ɗinta bane ko wanda suka yi service ko wanda wa'annan kuma babu alkhairi a ta ci gaba da hulɗa da maza ko don ka yi service tare da mutum ko kuma don ka yi. Amma in a wajen aiki ne, for example, dole ne idan kina aiki da mutane dole ki yi magana da su. Kin gane, kuna wuni tare, kin san time ɗin da kake zama a office ya fi time ɗin da kake zama a gida.
Sosai.
Kin gane? So a wajen aikin nan zaka iya haɗuwa da mutane kala-kala, amma ke ce mace, abin it's in your court, ki drawing line. Ko ba haka ba? Idan kina office ki zama, ki kasance ki zama mace mai kama kai. Ko ba gaskiya ba? Ko da a ce za ka yi magana, tunda kana tare da mutum dole ka yi magana da shi.
Wannan haka yake.
Kin gane? Ba za ka, you can't help it. You'll communicate. Amma ya zama communication ɗin yana da limit. Akwai layin da ba za a yi crossing ba. Za ki iya zuwa yanzu ki je wasu offices ki samu mata da maza. Matan nan dai in tana magana da maza ma sai ki ɗauka bata da aure. Ana shewa, ana tafawa.
Gaskiya zama offices ya gaji haka.
Kin gane? A fita a je a ci abinci tare, a dawo tare, a yi waya tare. Don me to wannan ba zai damu mijinta ba? Da daddare a gida zai buga mata, kin tuna kaza, kin tuna kaza, wai su friends. Kin gane? Eh, a'a, wannan kuma kin ga an bar hanya.
Eh, haka ne gaskiya.
Ko ba gaskiya ba? Amma akwai friendship ɗin da you cannot help. Saboda shakuwa yanzu kamar da nace miki akwai stage inda mace take. Yanzu kamar wata 'yar siyasa yanzu haka, minista ko wata babba. Kin gane? Dole ta yi communicating da mutane of the same abokanan aikinta da suke the same wannan inta. Dole a zauna a yi shawara. Ko ba haka ba? Yanzu kaman ana siyasa, dole a zauna a yi shawara, dole a zauna, tana da political godfather, dole ta je gidan shi, maybe ma ta ɗauki mijin nata su je tare ko kuma wani abu. Kin gane? Ni dai abin da nake so kawai shine ya zama akwai fahimta tsakaninka da mijinka idan ka kai wani stage na rayuwa. As mutane su waye kake associating da su, waye kake musu magana, kuma wani irin maganganu ne tsakaninku.
Tsakaninku.
Kin gane? Amma wai a ce wai ke kina mace, wai kina da aboki wanda idan kina da problem in auren ki, ke zaki gaya masa, zaki buga ki gaya masa, a'a kina da menene, ke za shine zaki buga ki gaya masa, da daddare wai kuna hira, shi ma yana da problem in auren shi, yana bugo yana gaya miki. Gaskiya wannan friendship ɗin ko ba shi da kuma bari in gaya miki wannan, mu mata ko za mu iya ɗaukan maza abokanai. Mazan da muke hulɗa da su mun ɗauke su kawai da are just friends ɗinmu ne. Ko ba haka ba? Amma shi namiji abin da ke Zuciyar shi daban.
abin da ke zuciyar shi daban ne.
Opportunity ne kawai bai samu ba. The moment ya samu opportunity, he will cross over. Saboda shi mind ɗinsa ba haka yake operating ba. Mind ɗin shi, idan kika ga namiji ya makale wa mace, ko ba haka ba, yana da soft spot for her. Amma tunda bata ba shi dama ba, kuma ya san ko ya neme ta ba yadda za ta yi ba. So akan yayi losing ɗinta sai yayi friend zoning ɗinta.
Ɓangaren
Kin gane? Sai ta zama ƙawar shi, ta zama abokiyar shi. So shi yasa mata ya kamata su yi taka tsantsan da irin wannan friendship ɗin. Ke ce zaki ja layi, ke ce zaki kama mutuncin kanki a friendship ɗin ko kuma hulɗa da kike yi. Amma batun a ce wai mace wai in ta yi aure ba za ta yi hulɗa da maza ba, it is not practical. Sai dai idan ba za ta yi aiki ba, ko ba za ta yi siyasa ba, ko ba za ta yi business ba, ko whatever circumstance da ta yi finding kanta a rayuwa, dole ta yi hulɗa da maza.
Bari mu shiga cikin kwakwalen yaran yanzu kenan, 'yan 21st century. Wato idan muka yi dubi sai kiga ana tasowa tun ana ƙanana, za ki ga shakuwa tun primary school, secondary school, wanda zaka aura ma ya san da taron ku da wanda kake tare. Irin wannan abotan kuma ya kike gani?
A'a, irin wannan abotun gaskiya dole ki ja layi. Idan kika ja layi, duk a rayuwanka akwai mutanen da zaka haɗu da su, jininka ya haɗu da su. Kin gane? Zaki ga kin haɗu da mutum, jininku ya haɗu, kuma ba wai soyayya ba ne tsakaninku, ko ba haka ba? Amma kuna enjoying ɗin ku zauna ku yi labari, in kina da wani abu ya zama kamar miki jini saboda daɗewa da aka yi na shakuwa. Kin gane? Bonding ne, it's normal, ko ba haka ba? Amma the moment kika yi aure, ko ba haka ba, dole ne ki canja salon communication ɗinki da shi. Ba an ce ku daina gaisa ba, zai iya zuwa ke da matarsa da shi da mijinki su zama abokanai, a ringa hulɗa na mutunci. Ko ba haka ba? Amma irin wancan labarin da da za ku yi da ba a cikin aure ba, lokacin da baki da aure, za ki kira abokinki ki ba shi labarin saurayinki ma abin da yake miki da ba kyau. Ga wannan, ka san Abdul, ka san abin da Abdul yake min, shi zai ma baki shawara ya ce miki kai, Abdul ɗin nan mutumin kirki ne ko mutumin banza. Amma idan aka shiga aure, salon dole ne ya canza, ko ba haka ba? Saboda aure addini ne, ko ba haka ba? Kuma ba kira ki so ki shiga aure ki sa mijinki kullum hankalin shi a tashi ko yana zaton ki ba. It's both ways. Kin ga duk wannan abin da nake faɗa, it is not only applicable to women, it's applicable to men su ma as well. Ba wata ƙawa da zaka ce wai kana da wata ƙawa. A na yarda da associates. You can have as many associates as possible. Amma bayan da zaka yi muna aure, ina matarka, ka ɗauko min wata ganɗararriyar mata, ko kuma kullum kana cikin mata magana, kullum labarin aurenka komai da ita kake, ka ce wata ƙawa. Babu. Ai in namiji ya ce miki ma ƙawa, ki ji tsoron ƙawa, don shi namijin brain ɗin shi na maganan ƙawance ba haka take tafiya ba. Amma ita mace in ta ce aboki, an ma fi trusting ɗin aboki a wajen mace akan namiji. Kin gane? Amma the truth of the matter shine idan kuka shiga cikin aure, kada ku yi abin da zai kawo zargi a cikin tsakaninku. Ke wayannan friends ɗin naki da kika saba da su, kuka tashi tare, kuka yi me, ba a ce wai ku daina gaisa, in kun haɗu ku gaisa. Ko ba gaskiya ba? Idan an yi rasuwa ko wani abu ya kama, dole ki kira mutum ki masa ta'aziyya saboda kun zama kamar yan uwa. Ko ba haka ba? Ko wani abu ya same shi ko wani waye waye, za ki iya kira da rana ma kaza kaza, amma ba za ku share awoyi wai kuna labari ba. Kin gane? Kuma kina cikin aure. Gaskiya.
Sai a duba. Hajiya Madina, idan na dawo ta ɓangaren ki, yes, ganin an ga jiya an ga yau. Shin wannan abota ya sha faruwa tun zamanin talin-talin, wanda mata da dama sun tsinci kansu cikin wannan abota da maza? Don da dama na cewa irin da ka raba sirrinka da 'yar uwarka mace, gara ka yi da namiji, saboda kaifin basirar maza daban yake da namu. Shin ya kike gani, ya dace mata aure
Ina basirar take? Wace basira saboda Allah da ma'aikinsa? Basirar ɓoye sirri ko basirar me za a ce?
Neman shawara haka, irin namiji ya miki kaza haka, ina da wanda muka shaku da shi, bara in raba sirrin ko zan samu mafita.
To kin ga yadda barista ta faɗi cewa tunanin maza daban, tunanin mata daban. In Allah ya taimake ki, wanda kuka yi firamare, kuka yi sakandare, kuna tare, har kuka san juna har da iyaye da gidajenku da 'yan uwa da abokan arziki. To irin wannan abotan sai ki ce ya zama ɗan uwanki. In har wani abu ya dame ki, cikin dukkan ku da kuka yi makarantar nan, shi kaɗai za ki tuntuɓa. Saboda shi ne ya fito ya nuna kaifin hankali, zai iya baki shawara kamar yadda zai ba 'yar uwarsa mai kyau. To kin ga ire-iren waɗannan ba za a ma ce abota ne na yarwa ba, abota ne na zumunci na har abada.
Ya zama 'yan uwantaka.
An zama 'yan uwantaka. To akwai kuma waɗanda su Allah Allah suke ma su ce kin ɗauke su abokai, kin zo kin nemi shawara a wurinsu, sai kuma su ji daɗin baza wannan maganar da kika kawo. Su nasu irin abotan haka yake, wato ba ma yana so ku ci gaba da zumunci ba ne ba, a'a, wani abu ne da zai ɗan ɓata ki ya ji daɗi cewa wancan ɗin nan mai takaman kaza, to ai gashi nan ƙarshen ta kaza waye waye. Suna da irin wa'annan mazan su ma. To in ba kin duba sosai ba, zai wuya ki samu mutum ɗaya cikin nan maza masu yawa da kike hulɗa da su da zai zama miki kamar wancan ɗan uwan da muka faɗa. Saboda yanzu duniya ta canza.
Sosai.
Ba yadda, ba ƙaunar ma ta baki ce.
Ba ta kai zuci ba. Na'am.
Kin gane? Saboda haka dole ki taka tsantsan ma ta inda zaki fara, da wa zaki yi.
Waɗanda kike gaya ma ɗin, wane ne wanda ya gaya miki abin da kika ji daɗi da kika aiwatar, kika ga cewa ya haifar miki da abu mai tasiri?
Na'am.
Kin gani? Saboda haka abu ne gaskiya da ke da ɗan rikitarwa.
Akwai rikitarwa ciki.
Ni ba a nawa tunanin. Kina magana akan wanda kaman za ka yi confiding in, ko ba shi ne ba?
Wanda kuka tashi
Kuka tashi tare. Shi in ma dole ki ja layi gaskiya.
A'a, shi ne abin da nake
Maganan wai kada wanda kai trusting mace ko kuma kai trusting namiji, most of the time akwai wannan tunanin akan idan kika gaya wa mace abinki wai, amma kina da yan uwa ai, ko kina da mama, watakila mamanki tana da rai, watakila kina da sisters, kin gane, da zaki iya zuwa wajen su ki shawara, watakila babanki na da rai, shi ma zai iya baki shawara. Duk kin tsallaka wa'annan sai wani aboki.
Sai wani a waje?
Kin gane abin da nake nufi? Ni na yadda wata rana zaka nemi shawara daga wajen abokinka. Ni dai all what I'm trying to say shine, whatever zaki a cikin aurenki, in dai da wani namiji ne daban wanda Yawwa, ai taka tsantsan, you should be transparent to your
To ai taka tsantsan.
Ko da a ce mijinki ya san da zaman shi.
husband. zama mijinki Kar ki ɓoye, mijinki ya san shi.
Kar ki ɓoye.
Na'am.
Su shaƙu. In yana da mata, matar shi ta zama ƙawarki, suna zuwa gidanku, kuna zuwa gidansu, ya zama akwai shaƙuwa. Transparency fa shine ai duk abin da ke kawo zargin rashin transparency ne.
Shine.
Amma idan mijinki ya san shi, zai iya ma idan kin masa laifi, saboda ya san ya fi ki sanin shi ki, saboda kin daɗe da shi, a ce kun tashi tare da waye, ya kai ƙaranki wajen shi.
Na'am.
Kin gane? Amma shine irin wannan friendship ɗin da yayi ƙarfi har an zama kamar yan uwa. Akwai friendship ɗin da ke ƙarfi da zaki ga mutum dai aure ne kawai Allah bai sa a tsakaninku ba, amma an san juna, iyaye sun san juna, kowa mai irin ana yi tare.
Sosai ma. ba. Na'am. Iyaye sun Na'am.
Iyayenki ma sun fara ganin shi kamar ɗansu, haka iyayensa, yan uwansa ma suna ganin ki kamar yar uwarsu. Akwai irin wannan zumunci da zaki ga ya faru tsakanin mutane biyu, kuma Allah ne ke haɗa irin wannan zumunci.
Ne.
Kuma amma kuma sai ki ga a tsakaninsu babu auren, watakila ma babu ma soyayya. Kin gane? Sai dai zumunci, soyayya irin na brotherly one ne zaki ji "I like him", amma ba wai inda a ce za a ce ki aure shi ma ba za ki aure shi ba.
Ba soyayya ba za ki aure shi ba.
Shi ma da za a ce ya aure ki, ba zai aure ki ba.
Ya kalle ki a 'yar uwa.
Kin gane? Ya kalle ki a yar uwa, kun zama kun yi wannan. To a ce kina da irin wannan, ko ba haka ba?
Eh.
Lokacin da zaki aure, ni a nawa tunanin, sai ki sanar da mijinki in kika zo introduce ɗin yan uwanki, ki ce akwai wani Iro, shi ma ɗan uwanki ne, gashi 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 abin da ke tsakaninku, ko ba haka ba? Kin ga shi mijinki ya san da zaman Iro, ko ba haka ba? Ke Iro ya san da zaman mijinki, ya san wannan shine mijinki, ko ba haka ba? Idan Iro na da mata, ki yi introducing ɗin matar shi to mijinki. Kin gane? Ya zama kamar family friend, ko ba haka ba? Sai a ci gaba da zumunci transparent even with Iron. Idan kin yi aure, ba za ki ringa magana da Iro kamar yadda kike magana da shi da Babu.
Da ba.
Idan kin aure, dole ki kama kanki, dole kuma ki ja layi. Za ku ringa gaisawa from time to time, amma ba za ku yi waya. Maybe ke da Iro, da yake abokinki ne kud da kud lokacin kafin ki aure, zai zama maybe ku yi magana da rana, ku yi magana da duk abin da ya faru, shine abokin gulmanki. Kin gane? Shine zaki ce, "Kai, ka ji abin da ya faru?" Shi ma in ya ji wani abu zai kira ki ya ce, "Kin ji abin da ya faru?" Wataƙila har sana'a ma kuke da shi tare saboda tsaban shakuwa. Yana faruwa.
Haka ne.
Kin gane? Yana faruwa. Amma idan kin yi aure, dole ki ɗaga, dole ki ɗaga. Ba za ku ci gaba da irin wannan hulɗan da kuka saba ba. Shi ma matar shi, in da can ta bar ku, in yana da mata ta bar ku kuna hulɗa, na tabbata kina cikin mutanen da take wa addu'a su mutu kowane rana.
Saboda kina shiga rayuwarta.
Saboda idan mijin kina da best friend mace, kullum kika ganta ranki ɓaci yake, saboda ke baki yadda da wannan harkan best friend ɗin ba.
Gaskiya ne.
Ko yaya dai kuke, sai dai tana haƙuri ne, ko ba gaskiya ba? Allah ya sa good riddance to bad rubbish ya sauka a kanki, kin yi aure, ai sai ki ɗaga. Ko ba haka ba? Sai ku ɗaga wa juna. Communication ɗin nan da kuke yi all the time dole ya ragu drastically, ya zama sai a important abu ne za ku yi magana, ko ba haka ba? Important abu da ya kamata ne, ko ya shafi sana'an ku tare, ko ya shafi family, kin gane, wani abu ya faru a families ɗin da shi ma he needs to know on a need to know basis, kin gane, ko kuma wani abu daidai da yake na muhimmi, shine za ku ringa wani. Amma ba za ku ringa taɗi da ai ka ji kaza kaza ya faru, ai waye waye waye, ƙarfe 12 kuna kan waya, ƙarfe 1 kin buga masa waya, "Me kake yi?" "Ai wallahi dama na ce kai baran bar wannan abun ya kwana ba, dole in gaya maka."
Kin gane abin da nake nufi?
Na fahimta.
So dole in kin yi aure, you will miss him.
A ja layi ma wasu abubuwa.
You will miss that thing.
Ki rage.
Saboda kun shakuwa ba ƙarya ba ne. In ka shaku da mutum, ka shaku da mutum, ba ƙarya ba ne. Amma ke ne zaki moderating ɗin wannan abun, saboda yanzu ke matar aure ne, kuma kina da duty ki yi making ɗin mijinki ya zama very secured a auren. Kin gane? Ki nuna masa lallai lallai, ki masa proving beyond reasonable doubt that mal waye sunan shi, Audu, abokinki ne kawai. Kin gane? Ba abin da ke tsakaninku, ko ba haka ba? Kuma kar ki bashi any chance da zai zarge ki da Audu.
Da zargi zai shiga.
Kin gane? So ya zaki rashin bashi chance din shine ki kama kanki. Audun nan ki haƙura da shi.
Ai taka tsantsan.
Idan business ne kuke tare, ya zama conversation ɗinku on business da rana.
Har da mijin naki.
Kin gane? Kuma har mijin ma ya san me yau idan kina magana da Audu, in mijin ke shigo kika ajiye waya, to ke munafuka ne. Amma idan kina magana da Audu, mijin ke shigo, a ga fa Audu fa, da Audu muke magana, ya gaisa da shi, yau wato ya aka kare. To yanzu wancan
Kamar ajiye waya ba mutuntawa ba ne?
Eh?
Kika ambace shi da
A wani mutunci a ciki?
A'a, munafurci ne.
munafurci.
Tsoro.
Kin ji tsoro ne. In kin ji tsoro, ai idan mijinki ya san Audu, ko ba haka ba, idan ya shigo ya same ki kina magana da Audu, sai ki bashi Audu su gaisa. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Saboda ki ƙara kwantar masa da hankali akan fa ke fa da Audu fa babu komai. Ya wuce, shine winner, ya aure ki, ko ba haka ba? Audu kuma yana can dai aminin ki ne da wanda kuka saba da waye waye, from time to time za ku gaisa.
Haka ne.
It is not be fair a ce gaba ɗaya ka daina communicating da mutumin da ka san shi. Ko ba haka ba? Abubuwa zai iya faruwa a rayuwa wanda dole ya kawo ku ku yi communicating. Ni nawa tunanin kenan.
Wannan haka yake. Ina ga kisan ɗan jarida wakilin al'umma ne. Na san masu kallo abin da zai shiga zuciyarsu, irin ɗazu a bayanan barista ta yi maganan cewa idan aiki ne ko kasancewar mace 'yar siyasa, wasu da dama za su ce shin duka hulɗan ba tsakanin mace da namiji ba ne? Ke ya kike ganin wannan?
A to dama ai in an ce siyasa kuma ai an kawo an haɗa duka mace da namiji. Kin gane?
Na'am.
Saboda haka hulɗar siyasa daban.
Haka ne.
In ke 'yar siyasa ce, mijinki ya san ki 'yar siyasa ce. Dole ne kuma ya ɗan kau da kansa daga wasu abubuwa. Kin gane? Irin wannan ya faru a rayuwata. Yanzu ina da wafa da in na gaya muku ya girme ni, ƙanin shi ma ya girme ni. Gidanmu ɗaya. In za a kai su makaranta, ni ban kai a kai ni makaranta ba. Sai in dinga zabga kuka, in dinga zabga kuka. Sai ran nan mama na ta ce kai. Ta je ta samu maman su. Ta ce in za ki kai yaran nan makaranta, da Allah haɗa da Madina. In ta je ta yi ta wasanta a nan, in ma ba a bata darasin da za ta yi ba, ta gama wasa su dawo gida, ni in samu in huta da wannan kukar. To ina miki zancen nan na 1966 kenan aka yi wannan. To har yau muna zumunci, iyayenmu duk sun mutu.
Sun san juna.
Amma shi wannan babban da ƙanin wallahi sun zama 'yan gidanmu. Ƙanin in ya bar jiharsu ta Cross River ya taho Kaduna, yana da ɗaki a gidan ubana. Nan zai sauka ya kwanta ya yi baccinsa. Tunda ma ina da ƙanne da suke ɗan yawo tare, maza ne. To babban wansa a yanzu duk waɗanda suka san mu sun ɗauka shi ne wana. Da an gani sai ce, "See Thompson, see Thompson Ekawu younger sister."
Kin zama ƙanwan Thompson saboda shakuwa.
Saboda shakuwa da tashi tare.
Haka ne.
Kin gani? So akwai irin wannan da yake zama maka zumuncin da ba za ka iya ɓamɓarewa ba. Kun zama 'yan uwa. Har in wani abu ya faru na tashin hankali, wallahi kafin wani ɗan uwana na jini ya zo, Thompson ya zo. Ya ce ya ji abu kaza da ya faru, in na kuka ne mai kukan tare, in na bani magana ne ya bani magana, in na wane ne ya bani haƙuri. To kin ga ina fa da ƴan uwa, kamar yadda barista ta faɗi, kana da ƴan uwa, baki da ƴan uwa ne, baki da na jini, baki da ƙanne mata da zaki iya ɗan tattauna wasu abubuwan ki da su. To ga wani nan wanda ya fi nuna damuwa a kanki.
Shi ne dai na yi batu a baya. Kinga irin wannan shaƙo ba za ka iya kankare ta ba.
Ba za ka iya ba. To da na zo aure, ai ina kai ki, da na zo aure sai da na haɗa shi da miji. A gidanmu ma baba ya ce wa mai gida, "Zauna. Kaga duk waɗannan mutanen da ke zaune, eh, suna da hulɗa da matarka da za ka aura yanzu a hannuna. Ni kaina ba zan iya ɓamɓare wannan hulɗa ba, haka Allah ya haɗa abin shi.
Haka ne.
Kaga wane shine kaza, Da ni da babansa mun tashi tare, mun yi aiki tare, haka muka haifi 'ya'yan nan suka kuma tsinci juna su ma. Kuma suna zumunci, ba za mu iya raba su ba. Ba wanda ya san gawan fari. In muka riga su tafiya, ai su za su ƙarfafa ma juna.
Haka ne.
To ga mu a haka yanzu.
Na'am.
Kin gani, saboda haka abu ne mai kyau, wata dangantakar tana da kyau. In aka sa mai suna siyasa ko wurin aiki ko gidan rediyo ko gidan talabijin ko menene, kin ga an bashi alama na daban.
Su wayannan yawancin ma associates ne.
Na daban.
Masha Allah, an bashi alama na daban.
Kin gane, akwai difference between for friends, abokanai da associates.
Da abokan aiki. Haka ne.
Akwai abokanan aiki, associates ne. Wannan aikin ne kawai ya kawo ku, so discussion ɗinku ma yawancin is limited to akan aiki.
Akan aiki.
In ma siyasa ne, akan siyasan shine. Amma idan aka yi crossing over, an fara wa'insu labarai kuma da ba su da kai ba su da duwawu, bari ki ji wani abu. Idan kana abu da bayi da kyau, ka sani.
Sosai ma. Duk mai aikata rashin daidai ya sani.
Idan ka Yawwa, in kin yi crossing line kin sani, ba sai an gaya miki ba.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Idan baki yi crossing line ba kuma kin sani. Ko ba gaskiya ba? Amma kin san zama da maza dole ne mace ki zama mai takatsantsan, saboda su kishin su wata rana yakan iya fin namu.
Haka ne. A ya ma fi namu.
Yawwa.
Kishin maza ya fi namu.
Yakan iya fin namu, kuma tunaninsu wata rana za su miki wani tunani wanda ba haka ba ne. Idan kishin ya motso, to imagination ɗinsu na it becomes Yeah, wild all over the place.
Wild.
Shi yasa na ce there is need in for whatever relationship ko whatever friendship, ko ba haka ba, let us not be judgmental. Kowa da rayuwar shi, kuma kowa da inda ya tashi da mutanen da yake hulɗa da su a rayuwarsu.
Yanayin da yake tafiyar da rayuwa.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
In dai kin san kina da wata hulɗa, ko ba wanda shi ba ɗan uwanki ba ne na jini, a ce ba ƙaninki ba ne ko yayanki ko me, ko da cousin ne kuwa da kuka shaƙu, ko ba haka ba, ya kamata mijinki ya san da zaman shi.
Na'am.
Kar ya taɓa gano shi, gano hulɗanku ko shirinku as a surprise.
Ya san da shi tun fil azal.
Kuna wani abu na sirri tsakaninku.
Eh, A surprise, ya gano shi a surprise, ya gano a'a, sai maybe ya kama ki kina magana da shi, sai ki fara, a'a ai dama shi wannan that's wa lokacin, a'a, kar ya zama surprise, kamar da baban Anti Madinan nan yayi, ai ya kunce problem ne kafin a fara ta.
Ya kunce problem tun farkon fari.
Eh, kin ga dai wancan dan Cross River ne, ba abin da ya haɗa ta da shi, amma kuma a gidansu ya tashi. Amma kin ga da ya tashi kuncewa sai ya ce wannan da wa'annan duk ƴan uwanta ne. Kin gane?
Kaga an warware, ba yadda za a yi zargi ya shigo.
Kin ga an warware. To kin ga duk abin da ka yi shi, shi yasa aka ce komai ka ɗaura shi akan turbin gaskiya ake cewa ko turbin, yawwa, ka zama foundation din is clean, ko ba haka ba? In dai ke kina mace, kin san kina da irin wannan friendship ɗin, kuma ke a matsayin ki na mace, ko kada a ce wayannan friends ɗin naki su yi yawa. Ko ba haka ba?
Balle kuma har kin yi aure.
Yawwa. Yawwa, kar ya wuce mutum ɗaya wanda aka shaƙu, kar ya wuce mutum ɗaya ko biyu gaskiya.
Wanda aka shaƙu, su ma kar su yawa.
Others ɗin wanda shaƙuwan bai yi shaƙuwa ba, dan Allah dan Annabi, idan kin yi aure ki cutting ɗinsu off. Ko ba haka ba? Wani abu ya faru, ta'aziyya waye, once in a blue moon you can communicate.
Za a je a yi.
Za ka je kama mutum ta'aziyya ka je, amma babu wani a ce wai kin keeping constant communication with them. Maybe that one person da dama shi shakuwan ya riga ya shakuwa, ko ba haka ba, wanda shi mijinki ma ki riga kin gaya masa gashi nan waye waye waye, and kin yi making sure ma suna ma hulɗa da mijin naki, ko ba haka ba? Shi ne za ki yi keeping a ce communication da shi, kuma openly, babu munafurci a ciki, Ba ɓoye-ɓoye, ba wai mu je mu haɗu a wani waje ba tare da sanin mijinki ba.
ɓoye-ɓoye.
Yawwa, ko za ku je ku yi meeting, ko mijinki ya kama ku a restaurant kun je kuna cin abinci, ko ya kama ku a hotel, ko ya a'a, babu. Ko ba haka ba? In ma office ɗin shi zaki je, a'a, ina da meeting da wane kaza, so so time zan je office ɗin shi meeting. Kin ga mijinki is aware, Ya san da batun.
Ya san da batun.
Ko ba haka ba? A'a, wallahi yanzu zan tsaya a office ɗin Audu, kaza da kaza ya faru da shi, ina so na tsaya. Ko ba haka ba? Sai ki je. Ko ba haka ba? Ai duk abun kawai ya zama akwai trust, akwai understanding.
Shine babba.
Kada mutum ya ba da kafa.
Yawwa, kada ba da kafa, kada kuma ka tashi wai ki ce wai kawai ke saboda eh abokinki ne, ai dama da shi tare ya gan mu, tare ya gan ku ta yaya?
Shine kalaman mata.
Eh, tare ya gan mu, ai tare ya gan mu. Kuma wasu matan ma, bari ki ji wani abu, bai su mazan su suke pushing matan su back to irin wayannan hulɗa ɗin.
Tare ya gan mu,
Yawwa, abokantaka, abokanai haka. Za ki ga mace ta auri mutum, ta yanke kowa, ba hulɗa, ko abokin nata ma na gaske in tana da shi ta hulɗa kowa.
Ko ba haka ba, daga ita sai shi, sai dai yan uwa da ba za a rasa ba here and there. Ko ba haka ba, sai ta shigo cikin aure, sai ya fara buɗe mata chapters ɗin azaba.
Kala kala, ba kulawa.
The moment kika shiga cikin azaba, mace kuma in ta shiga cikin azaba takan zama vulnerable.
Dole ta nemi
Haka ne.
Ko za ta nemi sauƙi a inda take tunanin za a bata sauƙi. Akwai wani abu da ba za ka tashi kai tsaye tsaye ka wuce wajen iyayenka da shi ba. Za ka ce bari ka nemi shawara a wajen abokanan arziki. Kin gane? So daga nan ne za a nemo former best friend, ko ba haka ba, a ina gajiya, ba gajiya, kaza kaza. Shi ma har ya ji mamaki, yau yau ke ne kika kira ni? Ce wallahi na kira ka kaza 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 kaza. Because what, shi kin yi trusting in shi saboda kun daɗe, kun yi zumunci mai ƙarfi, kuma kina da trust, kuma kina san zai understanding ɗinki, zai baki shawara mai kyau.
Haka.
Kin gane? Amma da a ce auren is free of problems, bara ma ki shiga wannan vulnerable mode ɗin da zaki ga, ah, ai kina needing ki yi magana da wane kaza ko wane kaza ba. Kin gane? Most mata sukan koma into activities in past ɗinsu.
Saboda sakacin mazan aure sosai ma.
Tana da aure, ta shiga problem a aurenta, ta kira ex boyfriend ɗinta tana gaya masa.
Ba ma problem ba, dan ni ganau ce, akwai wata wadda na sani kusa da ni. Mijin ita ma irin ta sha mishi magana, yana yawan chat da 'yan mata, ya ce wannan ƙawata ce, wannan abokiyar aiki, baya kunyan waya da su. Ita ma sai ta koma cikin ruwa tsindin.
Shikenan.
Subhanallah.
Ta ce shi ma yana yi, shikenan ayi one one.
To kin ga kuma, kin ga an bar kuma musulunci, ko ba haka ba? Ni kullum ina gaya wa mata, ko duk abin da zaki a cikin gidan mijinki, ki yi don kanki. Kar ki yi abu don wani ya miki. Ko ba haka ba, ki yi abu don ki tuna na ga fari ke musulma ce, na biyu ke kina tsoron Allah, na uku duniyan nan mun zo ne, ba wai mun zo ne don mu dawwama, mun zo ne don mu bauta Allah mu koma gare shi. So duk abin da kika yi, ko ba haka ba, ko da ko wani ne ya miki, ko ba haka ba, a ce shi mijin eh yana bin mata, yana mi, ke suke zo kika fara bin maza, alhakin ku daban, na bin matan shi Allah zai kama shi, ke ma na bin mazan ki Allah zai kama ki. So ke dan me yasa zaki bar wani ya lalata miki rayuwa, yi mashi shirme? Eh, bayan ke kin san a rayuwanki kin zo ki duniya ne dan Allah, kin zo kuma kina neman yanda zaki ki zama ki ga kare da duniya lafiya. In kika koma ga Ubangiji, kar Allah ya tambaye ki waɗansu manya-manyan sins a ce you are involved. Saboda yau rayuwar mu gaba ɗaya, yau muka kafin ki tashi da daddare, Allah kaɗai san guda nawa ka kwasa. An ce kar ka sa fitted, ka makala fitted, kar ka sa jan baki, me kayi, kar ka, you know, a ce ƙanana ƙanana wanda astaghfirullah ke kore su, sai kuma a zo a same ki a su zina.
Da yawa dai
Kin gane? A su zina. Eh, wataƙila kuma ki faɗa shaye-shaye saboda wani ɗan adam. Ai sai ki, shi yasa na ce kullum idan zaki abu ki duba kanki. Ki yi shi ne saboda kanki. Kar ki ce zaki abu don kina son ki rama abin da wani yake miki, ki destroying ɗin rayuwanki don wani. Ko ba haka ba? Idan aure, mace kina cikin aure, kika ga wanda kike tare da shi yana musguna miki, har yana son ya yi pushing ɗinki into saɓon Allah. Kin san yanzu wayansu mata suna cikin gida, daga nan zaki gani yau miji ya abu, gobe ya abu, gata ya abu, citta wata za ta zo, haka zaki zauna? Ai ba haka ake zama ba. Ai kaza da kaza. Duk kowa da kika gani, in gaya miki, wallahi tallahi tashi ake a tsaya.
Tashi aka yi tsaye.
Daga nan za a ɗauke ki a fara kai ki gidan bokaye waye.
da Na ƙarya kuwa.
Na ƙarya. Boka ya samu hanyar cin kuɗi.
Hanyar samun kuɗi.
Kin gane? Kin ga daga nan za a baki wani burbuɗin magani ki zo ki sa wa mijinki, a baki wani waye, kin bar hanya.
Ka bar hanya, ka ɓata duniyar, bata gyaru ba, lahiran ma san makal.
So a kan ki yadda na ce idan mace ta ga kin fara kaiwa minzalin kina ganin dole ne ki je ki wani abu ki bugo kanshi sannan ku zauna lafiya, ko ba haka ba, ba wajen zaman ki ba ne. In ba za ki iya haƙuri da halin nan nashi ba, akan ki bi boka, ki bi shaye-shaye, ki bi shawaran 'yan banza su lalata miki rayuwanki, ko ba haka ba, gwanda ki tafi.
Rabuwan shine mafi
Rabuwa shine mafi alheri a gare ki, saboda duniyan nan ke fa kin zo ne ki bautawa Allah. Shine famous. Kuma duk abin da zai kawo miki cikas, ko ba haka ba, a neman lahiranki,
Yawwa, za ki sa
Za ki sallame shi.
ki sa ƙafa ki ture shi ko ma meye ne.
Na'am.
Kar ki wani zauna ki ce a'a kawai ai yanzu shine yasa ni nake shiga, saboda ranar gobe kiyoma kika je kin yi shirka, kin yi kaza, kin yi kaza, ba za ki kawo excuse ba. Dun ko shedan aka ce baka isa kai blame ba, ka ce shedan ne ya zuga ka, ko in ba haka sai mu ce ai mu shedan ne ya zuga mu kai ko
A ce ina shedan, kin taba ganin shedan?
A ce shedan, ko ba haka ba? Ce a'a Wallahi Anti Madina ce a'a wallahi shedan ne, ko me ce shedan ne ni?
Haka ne. Shedan ma zai kare kan shi ranar ce kin taba gani na, kin san ni.
Ashe ko shedan ba za ki iya kira ba, balle ki ce mijinki ne ya sa ki.
Ai ba shi ya sa ki ba.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Kina da right a lokacin ki yi tunani a matsayin ki na cikakkiyar mutum, ki ɗauki decision da kika ga ya dace da rayuwanki, kuma saboda kowa na da capacity haƙurinsa.
Haka ne.
Ke abin da ke za ki iya haƙuri da shi, wata ba za ta iya haƙuri da shi ba. Ko ba haka ba? Idan kin ga kin kai stage inda kin fara kallon the darker side of life, shine shiga boka, a'a shaye-shaye, a'a lesbianism, a'a waye, duka wa'annan abubuwan da nake gaya miki, kar ki ce da wasa, a cikin aure ake samun shi.
Sosai ma. Da dama yana faruwa ai.
Mata da yawa sun tsinci waɗannan abubuwa guda uku a cikin aure.
Wasu suna confessing. Sosai, kuma saboda negligence na maza da wasu abubuwa.
Yawwa, to a lokacin da kika samu kanki a cikin irin wannan abun, yawwa, akan ki zo ki fara ko kuma ki fara bin maza a waje. Daga ɗan abokin nan ana ɗan waya kaza, shine mu haɗu a ina. Kuma kin san me, lokacin da idan na mace is neglected by mijinta, ko ba haka ba, takan shiga vulnerable stage. Bari baki wani labarin wani abu da ya taɓa faruwa a Kano.
Sosai ma.
A wannan matar, ila ma na taɓa ba da labarin. Eh? Mijin ne ya kore ta da tsakan dare. Sai ta shiga gidan makwabta 2 o'clock na dare, suka yi faɗa, ya wurgi da ita. Ta shiga gidan makwabta, mai gidan aka ya ce a bata guest room. Matar gidan ne ma ta bata guest room, ta ce to ai ba za ki koje, ina za ki je da daren nan? Sai tashi sai ta je ta kira mijinta, ta ce ka zo ka samu matar kaza, ya kore ta ƙarfe 2 na dare. Sai mijin ya sauko ya same ta, suka yi shawara, ya bata baki da waye waye. Ita kuma matan da mijin ya sauko bata bi shi ba. Kin gane? Ita kuma wancan da ta fito tana cikin the most vulnerable position inda za ki samu kanki mace. Saboda me? Wurgo da ke aka yi waje. So an kin shiga mode ɗin baki da value. Kin gane? Kin ɗauka ke kanki a lokacin zaki dinga kallon kanki as if you are worthless.
Kamar haka ne. Zaki ta ganki baki da muhimmanci.
Baki da muhimmanci, you are worthless.
Haka ne.
An making ɗinki to feel worthless.
Tsakar dare an cillo ki waje.
Tsakan dare an cillo ki. Ko ba haka ba? To cut the long story short, da safe mijin makwabcin ya je samu mijin, aka yi mai, aka yi magana, aka yi me, aka yi, ta dai dawo ɗakinta. Wata 4 sai ga ciki.
Ya salam.
Ya salam. Inda magana ta taso kenan. To wannan cikin dai ba namijin bane. Saboda shi mijin koda ta dawo dama harkan da ya saba yi.
Mai shiga tsakani kenan.
Yawwa, shi dama ba ma bin kanta bane. Da ta dawo gidan ma ba wani abu tsakanin su. Har wata 4 sai ciki ya fito. Eh, cikin waye? To inda magana ta tashi kenan. Ranan nan da ya wurgar da ita, makwabci da ya zo mata faɗa.
Ya zo ya sulhu.
Yawwa, dama an ce in mace da namiji suka shiga ɗaki suka rufe.
Na ukun su sheɗan ne.
To, Sheɗan ya yi halinsa, wanda kuma ba za a yi blaming ɗinsa ba a lahira ko?
Ikon Allah. A'a, anya za a yi blaming? Dole za a yi blaming nashi, sai ya karɓi sauro.
Sheɗan ya yi halinsa. Sheɗan ya yi halinsa.
Ikon Allah.
To sai ga ciki. Kin gane shi ne ake cewa, shi yasa wata rana aka ce za ka yi addu'a Allah raba mu da mugun rabo.
Ikon Allah. Ire-iren wa'annan. Miyagun ƙaddarori.
Wannan ai dogon drama ce.
Mugun kaddara.
Gaskiya.
Eh mana.
Mugun kaddara kan gaskiya.
Mugun kaddara. Ko ba haka ba? Miji ya ce shi Allah ya kashe shi, sai ta faɗi wa ya bata cikin nan.
Wannan kan haka ne. Na'am, sai ga sunan makwabci ya fito.
Yawwa, makwabci kuma sai ga sunan makwabci, accident. Sunan wani abu. Accidental.
Allah ya sa mu dace.
To, ta ce ita dai rana ɗaya ne kawai gashi gashi gashi.
Gaskiya.
Matan makwabci ta sa hannu ta ɗaura hannu a kai ta yi haka, ta ce subhanallah.
To madalla masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗin kasancewa da shirin na Kallabi, kana kuna ɗaukan darussan da ke cikin wannan shiri da kuma jan hankali da ake na musamman. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora inda za ku ji ɗayan ɓangaren kana da jan hankali da ƙalubalen da ke tattare da hakan da kuma hanyoyin da za a bi wajen warware su idan muka dawo. A dakace mu.
Ina 'yan kwalisa masu son ado. Shirin kwalliyar zamani shine da muke bayyana muku yadda 'yan kwalisa ke yin kwalliyar ta zamani, inda muke fayyace muku dabaru daban-daban kama daga yin kamshi, sa kaya da kwalliya. Ku ci gaba da kasancewa da mu da ƙarfe 5:30 na kowace yammacin Litinin da kuma maimaicin sa daga ƙarfe 2 na ranar Talata. Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Idan yanzu kuka kama mu, kuna tare ne da kafar talabijin na Tozali da ke nan babban birnin tarayya Abuja a cikin shirin Kallabi, inda muke tattaunawa kan maudu'i na abota tsakanin matar aure da wani mijin daban a waje.
Inda kuka ji batutuwa da dama daga bakin Barista Maimuna Yaya Abubakar da kuma Hajiya Madina, inda suka yi jan hankali na musamman. Yanzu kuma mun dawo, shirin zai ɗora. Barkanmu da dawowa.
Barka dai.
Na'am, kafin mu tafi hutun rabin lokaci, Hajiya ta yi bayanai da dama. Zan dawo ta ɓangaren ki, kin san aka ce in an bi ta ɓarawo a bi ta mabi sawu. Na'am, to da mazan da matan duka sukan shiga abota, sai ki ga namiji shi ma yana mijin aure yana abota da mace a waje, abota mai ƙarfi, mace ma tana haka. Shin a cikin waɗannan wanne ne ya fi hatsari?
To, na matan ya fi hatsari.
Ko me yasa kika ce haka?
Na faɗa saboda ai ita ce mace da aka auro, kuma ita ce ya kamata ta riƙe aure. Kamar yadda barista ta riƙa faɗi, aure, aure, aure. Auren nan na da muhimmanci, kuma yana da muhimmanci akan dukkan da mu da mazan duka. To amma yau in aka auri mace, sai ki ga miji ya auro ki, duk abin da zai zama na riƙe auren nan saboda ya ci gaba, ke za a riƙa kallo. Ba wanda zai kalli namiji. Saboda da kin mai magana yanzu sai ya ce miki, ke ni fa an bani izinin in auri huɗu.
Shi mijin mace huɗu ne, zai gaya miki kai tsaye.
Yawwa, eh, so yanzu ke kaɗai na aura, ki haƙura mu zauna lafiya. In Allah ya ce wata za ta zo ta shigo, to lokacinta in yayi kuma ta shigo. Ba ki da kuma hurumin hanawa.
Amma ba ki gani kamar cin fuska ne a wajen macen aure mijinki ya shigo gida yana waya da wata, yana chatting da ita da sunan abota?
A'a, cin fuska ne, wannan kam cin fuska ne. Shi ai namiji ya kamata duk abin da zai yi, in ana son a raya aure ya zama aure sosai, sunna na Manzo sallallahu alaihi wasallam. To ɓangaren biyu duka kar ku yi wasa da auren.
Na'am.
To.
In kuka yi wasa da auren ko ta yaya, wallahi tallahi sai ya dawo kanku.
Na'am.
Da ke da mijin gaba ɗaya. Saboda haka duk abin da za a yi, ke mata za ki nuna wa miji girmamawa. Idan ma ya shigo ya miki wannan izgilancin, sai ki bari ya gama. Lokaci na nan za ki zaunar da shi. Wane, eh, ni ka shigo gida kana wasu irin hirarraki da ban gane kansu ba. Kuma har ga Allah abin da zuciyata ta raya mun, ba namiji ɗan uwanka ne kake wannan hira da shi ba, da mace kake yi. A wurina ni ka mun cin fuska kuma bai dace ba. Domin wannan irin hali yana iya tsoma mana mugun ƙafa a cikin wannan zaman aure da muke. Kuma ni da kai duka mun yi auren nan saboda Allah. Aure sunna ce mai ƙarfi da ke girgiza al'arshi.
Wannan haka yake.
Saboda haka ina roƙo, ko ba za a girmama ni Madina ba, a girmama auren nan. Kada a ƙara yin irin wannan.
Na'am.
Saboda gaskiya ɓata aure zai. In ka min ɗaya ka min biyu, ni ma raina zai ɓaci. Ai ni ma mutum ce.
Sosai.
Sai ka gaya miji gaskiya. Wasu mazan in kika gaya musu, ina tabbatar miki wallahi tallahi yana iya baki haƙuri. Saboda irin bayanin da kika yi ya ratsa shi.
Haka ne.
Wani namijin kuma wanda dama bai damu, bai girmama auren, sai ma ya sake caɓa miki magana.
Gaskiya kaso 90 na mutanen namu maza cewa ki haƙuri, I'm sorry na bala'in wahalar da su.
Ƙwarai kuwa. Kuma abin da ya sa shine wannan fankaman da jiji da kai na cewa eh, shine namiji, shine mai aurowa, Allah ya bashi dama ya auro huɗu.
Na ni ne namiji. Ke riƙe da gida. Na'am.
Amma ai kowanne da sharuɗansa.
Haka ne.
In aka bi sharuɗa, to ba abin da zai ɓata aure. Sai komai ya tafi daidai. To yanzu mazan namu ma sun fi son, kin lura yanzu 'yan mata barkatai a gidaje ba aure.
An yi yawa, Gaskiya.
Mazajen yanzu yaro ɗan shekara 30 sai ce
Dattijo.
Dattijuwa 'yar shekara 60 yake so, gidanta komai akwai.
Gold digging.
Komai akwai, akwai motoci.
Yana son huga sugar mommy.
Yes.
Yeah.
So me zai kai shi auren yarinya da sai ya tara mata? Kin gani akwai matsaloli ga su nan Da dama da ya kamata mu kanmu mu duba, mu riƙa sara muna duban bakin gatari, saboda gaskiya yaranmu na kallo suna ganin kuma wa'annan abubuwan.
Da dama. Na'am, to idan na dawo gefen ki barista, duba da cewa abota dai da namiji a matsayin mace mata aure na da illoli da yawa da ƙalubale, wanda cikin batutuwan ki kin yi mentioning wasu. Yanzu dai muna son ki faɗo mana ƙalubale manya biyu ke tattare da abota da mata aure za ta yi da wani waje can, ya kai ga shakuwan yin WhatsApp chatting, faɗin sirrin gidanta da sauransu.
Lallai kam.
Eh to, ai ƙalubale kan shine auren zai iya mutuwa. Kin gane?
Ɗaya kenan.
Yawwa, ba kuma ƙalubalen da ya fi haka.
In ma bai mutu ba, za a samu rashin yadda a cikin auren, ko ba gaskiya ba? Kamar da na faɗa na sake faɗa shine both ways. Ni in zan yi magana both ways, kin ga shi aure ɗin nan da kika gan shi ko addini ne. Kuma inda zaki karanta menene aure a musulunci, ko ba haka ba, zaki ga kowa akwai abin da Allah ya ce ya kawo to the table. Yanda ake auren ma ba yanda yawa Namiji ya zo wai din kin gan shi yana chatting ki, kika masa magana ya ce miki shi mijin mata huɗu ne, bai san me musulunci ya faɗa ba.
Sai da aka fayyace.
Ba wanda ya bashi right ya je ya chatting da matar da ba matarsa ba. Ko ba haka ba? Shi fa musulunci aka ce idan ka ga mace, in ma ƙara aure za ka yi, in ka ga mace kana son ta, sai ka je gidansu ka ɗauki permission.
Sharuɗa da ake
Yawwa, ba chatting aka ce ku ringa yi ba, ko kuna shiga mota kuna yawon zuwa shan tea, ko kuna yawo hotel hotel, babu shi, ba haka ba ne. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Za ka nemi permission a wajen iyayenta daga fari, sannan ka nemi magana da ita, ku ɗan yi magana ku ga ko kun fahimci juna, in abun mai yiwuwa ne a koma gurin iyaye a ce eh da waye. So ba wani maganan wani chatting ko kuma ka ce eh kana magana a waya, ai me ake kira, ni namiji ne, I have right. Babu right.
Haka suke faɗi yawanci, sai a ga irin
Babu babu shi.
Suke yi.
sun kai maza.
Ko ba haka ba? Kuma respect fa is both ways a aure. Yanda Allah ya ce mata su yi respecting maza, ko ba is reciprocal, kai ma ka yi respecting ɗin matarka.
Haka mazan ma. Haka ne.
Ai shi rayuwa garbage in, garbage out ne.
Wannan haka yake.
Ko ba za ka shuka wake ka girbe shinkafa ba.
Ba zai taɓa yiwuwa
Ko ba haka ba? Duk abin da ka shuka shi za ka girbe.
Wannan ka.
Ko ba haka ba? Idan kana musgunawa matarka ko kana disrespecting ɗinta, you are inconsiderate of her feelings and you think din ita ce me ake kira da ta kawo tsoron Allahu gafurur rahim, ko?
Kana daidai. Kai ne oga boss on the top. Haka ne.
Ai ba ita ta kawo tsoron Allah duniya ba, ka ce wai din tsaban tsoron Allah da take yi sai ta zauna kana musguna mata? A'a.
Wasu za ki ga ba za su fita ba, amma za a yi pushing nasu to divorce su ma sai su.
Dole ne ta yi retaliating. Yawwa, dole ne wata rana za ta maida maka martani, ko ba haka ba? Dole wata rana za ta ɗauki mataki akan abin da kake mata.
Haka ne.
Kin ga daga nan ka ɓata aurenka. Ko ai aure nurturing ne. In ka auri mace sai ka yi nurturing ɗinta, ka yi respecting ɗinta, duk abin da kake yi da bashi da kyau a matsayinka na ɗan adam, ko ba
Kai watsi
Ka daina shi.
haka ba, kar ka yi shi kusa da inda matarka za ta ji ƙanshin shi. Ko ba haka ba? Ita ma ai haka ne. Because kai ka sa shi on the flip side ka gani, kai za ka ji daɗi? Just flip it. Ko ba haka ba? Amma tsaban selfishness, shi namiji sai ya ɗauka wai shi yana da right yayi kaza, yana da right yayi kaza.
Ita ce ba ta da
A ina ne yake Allah ya baka wannan right ɗin?
Haka suke gani tunda an ce namiji na saman mace.
Right ɗin aure inda Allah ya baka shi, eh, an yadda zaka ƙara aure, amma ba a ce an yadda ka walakanta matarka don zaka ƙara aure ba.
Wannan haka yake.
Idan kana wata mace magana a gaban matarka, kana walakanta ta ne. Kuma kamar da muka faɗi maganan friendship na mata da na maza, in kai ma kana da wata ƙawa, ya kamata a ce matarka ta san da zamanta. Ko ba haka ba?
Haka ya kamata.
Kuma ka yi laying issue on the table, a'a, wace fa ƙawa, mun tashi tare, daga nan muka shaƙu, iyayenmu ma sun san juna, gashi gashi, she is just my friend, kuma maybe muna da ɗan businesses da muke yi tare, gashi nan. Ko ba haka ba? Amma ba wai zaka tashi ne ƙarfe 1, 10 kana magana da waye Zainab, 11 da waye Zainab, 12 da waye a gidanka.
A'a, ba zai yi ba.
And you expect your wife to think that yadda aka ce ita
Lokacin da ya kamata ka ba matarka kulawa.
Respect you ma.
matarka kar ta kawo abun da zai sa suspicion, the same thing. Kuma ke mace, kamar da nake faɗa, yadda muka faɗa, ba ke babu wani text message, WhatsApp da wani waya da wani menene da wani menene wanda har zai kai minzilin mijinki zai fara zatonki.
Zargi yana.
Zargi, yauwa, ya kawo zargi a aurenki. Ko ba haka ba? Komai mutum zai yi a rayuwan shi ya san iyaka, iyaka, boundary is very important.
Sosai ma.
Yawwa, ko ba haka ba? Akwai maza da suke da baƙar kishi wanda suna su kuma is beyond normal.
Haka ne, yawancin maza kishin su ya ninninka namu.
Wanda ko waje wallahi.
Difference.
Yawwa, kuma sai ki studying in mijinki ki gane wani iri ne.
Haka ne.
Yawwa, akwai wani mijin da na sani. Akwai wani mutumin da na kusa zan aura, na kusa, abin da ya fasa sa na fasa auren shi. Saura kaɗan na ce masha Allah ban yi. Yawwa. Kin san me yasa na ce ban yi?
Kusa kawai sai aka ce mana masha Allah
An kusa aka ce saura ƙiris.
Ban yi.
za a yi ba.
Na ce ba zan yi auren nan ba.
Ikon Allah.
Ya ce wai idan ya aure ni zai min virtual office. Ba zan ringa fita ba.
Na'am.
Yawwa. Office ina ma zai yi virtual ɗin virtual office. Lokacin ma fa Ba ma shiga babu AI. Bai kai nan ba. Zai min virtual office, daga virtual office ɗin nan nashi da nake a gida, daga nan zan ringa controlling office ɗina. Don shi bai yadda da mace ta ringa fita, balle ma har na haɗu da wa'yansu maza ba.
Yanzu maza.
Yauwa. Kuma in na gaisa da mutane problem ne. Haram ne. Ba kar na yadda na gaisa da mutane, kuma kar a min waya in ɗauka.
Kai, shi wannan ƙa'idodin nashi sun yi yawa.
Kuma he is very nice, very jovial, amma ƙa'idodin shi sun yi tsauri.
Kishi.
Kishin nashi, it's out of this world. Kuma ni, for the kind of person I am, ni na sani I'm a very free spirit. Kin gane? Aiki na aiki ne na ba wai lallai ina hulɗa da maza ba, amma aiki na na hulɗa ne da mutane.
Na jama'a. Da jama'a sosai.
Da jama'a. Kin gane? Ina running gidan talabijin, kuma ina running magazine. Ka ce ba zan yi hulɗa da mutum ba, zan yi magana da mutane, ai abun ba zai yi ba. To ba zan samu kuɗi ba kenan ko?
Ba zai haɗu ba.
So kin ga sai na duba na ce kai kai, wannan fa idan fa na yadda na auri wannan mutumin za a samu problem. Ko ba haka ba? So kawai na kira shi one day, irin na bashi me ake kira da shocker of his life.
Wallahi dan komin haƙurin ki sai an ƙure ki.
Na ce gaskiya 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 shine ba zan iya ba. Yawwa, na ce kaga wayannan rules ɗin naka da regulations ɗinka da waye da waye, wallahi ba zan iya ba. I can't. Na ce don haka ni ba zan yi wannan auren ba. Abun ya bashi mamaki. Irin ya ɗauka
Abun da ke wahalar da mata da yawa, ba su iya fitar da wannan matsayin, sai ta yi tunanin irin idan na shiga gidan shi zan iya sauya shi.
Babu, ba a soya namiji fa. Ba a soya. Red flags ɗin ko most of the time muna gani mu ignoring muke yi.
Akwai sauyawa da za a yin, amma ba mai sauƙi
Kin gane? Ba mai sauƙi ba. Yanzu kamar ki ga namiji ne ki ya zo gurin ki ya miki displaying in wani zuciya da maybe ya ran shi ya ɓaci, ki ga alaman ya yi wurgi da abu ko kuma wani abu, to ki gudu fa. Saboda za ki bugu.
Like run for your life.
Mangarin ki wata.
Eh, mangare ki zai yi in ya aure ki.
Ikon Allah.
So akwai wa'yansu abubuwa da in kana courting namiji kana gani, mata da yawa suna gani, amma tsabar soyayya ko kuma tsaban mata, kin san idan mace tana son ta yi aure, tana son ta yi aure.
Sosai, wasu desperate su ga su.
Sai ta rufe idonta. To kuma kin sani ne, a ƙarshen ta wa'annan abubuwan da ta ƙi ta yi identifying ɗin lokacin da suke faruwa, su ne za su je su kashe auren.
Sosai. Shi yasa yawan zawarawa
Kin gane?
Sosai ma kuwa.
yayi yawa a duniya saboda rashin duba wa'annan abubuwa.
To, su ne za su Exactly, su ne za su kashe auren. So the long and short of it shine, idan mace da namiji suna da abokanai ko ƙawaye da suka zama jiki wanda ba za a iya rabuwa da su a karab ɗaya ba, to ya kamata a ce akwai certain degree of transparency. Ko ba haka ba? Akwai certain degree of transparency. Ke kuma mace, a matsayinki na mace, dole idan kin yi aure ki sa boundary akan yadda kike interacting da maza.
Da maza.
Dole ne. Ko baki da aure ma, ko baki da aure. Ni nakan ganin wayansu mata don ba su da aure, ki ga ai ta dariya, ana wani kaccaccacca da maza, an wani saki jiki, an yi wani me. Gaskiya a matsayinki na mace musulma, gaskiya it's not your place.
Bai kamata ba.
Ba girmamawa.
Babu shi.
Duk yanda kike mace, kin san ke mace ko, gwanda a ce you are arrogant.
Ya fi da a ce sakewarki yayi yawa.
Da a ce ke ballagaza ce.
Gaskiya.
So ballagazanci a gurin mace ba abu mai kyau ba ne, ko kina da aure ko ba. Ke mace, ana son mace ki zama ke ce kike taka birki.
Sosai.
Ke ce kike da control. Ko ba haka ba? Ke ce kuma kike jan layi where necessary. Saboda ke ya kamata za ki yi protecting ɗin integrity ɗinki. Kin gane, da mutuncinki a wajen wannan, a wajen maza, sannan su su mutunta ki. Kuma wallahi idan kika kama kanki, namiji ko waye shi, ba shi da any choice but to respect you.
Haka ne. Haka ne.
In ma ya nemo hanyar disrespecting ɗin naki, to ki kalle shi a cikin ido.
Ki address
Ki ba shi good address, ki ce ke ba a crossing wa'annan lines ɗin da ke. Kar ki ji tsoro, in ya so in ma duniya ne zai baki ya riƙe shi, kar ki ji tsoro ki gaya masa. Saboda shi wannan mutuncin naki ko wallahi mata ba su sani ba, mutunci ya fi taking ɗin mata places da rashin mutunci. Kar ki bari ke ki zama in an yi maganan ki ana suspending.
Sosai ma.
Kai dalla wancan yar iska, kai wancan wawiyar, wancan meme, gama gari banza kenan. Ba haka ba ne ya kamata a san mace. Ya kamata a san mace in aka kira sunanta, waɗanda dama ta ba su gora zaki ji suna cewa shegen girman kai.
Da nutsuwa.
Aka ce shege, aka ce mace na da girman kai.
Tana da nutsuwa da kamun kai.
Magana tana da nutsuwa da kama kai.
Ta ƙi yarda da shirme.
Kin gane? Wanda kuma dama suka san nutsuwa su ce a wannan kan ba ruwanta wallahi. Amma ba wanda zai tashi wani wai an kira, a dama ni ma girlfriend ina, dama ni ma girlfriend ina, ba.
Haba mata.
Ba girma.
A'a, ba girma. So haka ma aure, balle ma in kin shiga cikin aure, in kin shiga cikin aure, lokaci ne da za ki sake tsarin rayuwanki, ko ba haka ba? Ki yi shi yadda Allah ya ce. Yawwa, ki ja layi where necessary, ko ba haka ba? Ki zama as transparent as possible, ki zama accountable for whatever yake faruwa a aurenki. Ke dai ki yi naki best din, ko ba haka ba? Ai shi aure addini ne aka ce, ko in ka zo addini, ai kana addini ne don kanka, ko? Yawwa, don kanka kake addini. So sai ki best ɗinki a cikin auren, shi ki bar shi da nashi. Kar ki ce za ki yi abu wai dan namiji yana yi wai za ki rama. Kar ki sa kanki ma a cikin irin wannan ɓata gari, wannan ɓata lokaci ne.
Wannan haka yake.
Eh, ɓata lokaci ne. Ki rama me za ki rama? Ba ramako tsakaninku. It's either za ki iya zama ki yi haƙuri, ko kuma idan ba za ki yi haƙuri ba kuma kin kula wannan abun ba mai gyaruwa ba ne, mai canzawa ba ne. My dear, ni kullum ina faɗa, out I go. Ba wani abu.
Gari da yawa maye ba zai ci kansa ba. Haka ne. A Hajja, idan na dawo ta gefen ki, duba da cewa a batutuwan da aka yi, maza da dama su suke pushing matansu zuwa wasu abubuwan da ba su dace ba. To wani kira ko jan hankali kike da shi ga 'yan uwan namu maza?
To, kiran da zan musu shine, kamar yadda na faɗi ɗazu cikin wannan shiri, su san cewa aure ne ake mawa, ba wai ita matar da ka auro ɗin meye mukaminta, mecece ita, waye, ba shi ba. Duk abin da za ka yi, ka yi da adalci, saboda zaman aure yana da sharuɗa.
Sosai.
Ka bi wannan sharuɗan. Ka kuma tabbatar cewa ka sa ta a hanya ita ma, tunda kai ka auro.
Na'am.
Ita za ta yi ƙoƙarinta, kai ma ka yi ƙoƙarinka na tabbatar cewa duk abin da za ta yi ta bi sharuɗan nan. To sai a zauna lafiya.
Na'am. To akwai ƙarin shawara ko jan hankali da za ki yi?
Eh, to kamar da Anti Madina ta faɗa shine, kowa ya san in dai aure aka shiga, ko ba haka ba, ƙa'idodin aure shimfiɗaɗɗe ne, ko ba haka ba? Kuma what is good for the, me ake cewa goose?
What is good for the goose is good for the gander.
Gander. Yawwa. Kai yanda kake ji a matsayinka na namiji a aure, ka tabbata matarka ma haka take ji, saboda dukan ku
zuciya kuke ɗauke da shi a ƙirjin ku.
Exactly, zuciya kuke ɗauke da shi a ƙirjin ku, dukan ku cikakkun mutane ne guda biyu, ko ba haka ba? Kuma maza ya kamata su kuma on their own part, when it comes to irin wa'annan friendship ɗin da matan suke da shi, kai dai na ɗaya, first and foremost shine ka shiga aure da trust. Trust your wife. Ko ba haka ba? Kai trusting ɗin matarka, saboda the moment ka saka zato a cikin al'amarin aurenku, to aurenku is, me ake cewa wai, kaman ba yi fari ba har ƙarshe ya zo. Kin gane? Eh, daga zuwa aure ya Yawwa, ya lalace.
lalace.
Saboda shi zato a cikin aure ɓata aure yake yi. Ko ba haka ba? Kar ka ɗauki mataki akan matarka without bincike. Dole ne ka yi bincike. Matar nan naka kafin ta shigo cikin aure ta yi rayuwa, tana da mutanen da ta sani, kila ma tana da aiki, tana da boss, tana da associate, tana da wane ne, akwai mai mata ɗinki, akwai wa, duk maza ne. Wayanda dole ne a cikin auren su yi magana da ita. Ko ba haka ba? So dole ne ka yi haƙuri da irin wayannan abubuwan. Ko ba wai ko menene za ka sa ido ka ga menene ba ne, ko ba haka ba? Ko kuma ko menene za ka fara zata. Mata maybe tana magana da washman ɗinta ne, ka ce da wa kike magana. Maybe tana magana da Uber driver ne, da wa kike magana. Tana magana da colleague ɗinta a office, ya kira ta, ina kika sa file kaza, da wa kika yi magana. Boss ɗinta ya kira ta, na tura miki project kaza, da wa kika yi magana.
Kuma tunani ɗaya, negative tunani ke zuwa zuciyarsu.
Idan irin wannan zaka sa a ranka, to ba za ka samu peace of mind ba.
Sosai ma.
Ba za ka samu peace of mind ba. So in that circumstance dole ka ɗaga ƙafa. Ko ba haka ba? Dole ka ɗaga ƙafa. The same thing is vice versa. Ke ma mace, babu ɗaukan waya a bincika a ga namban waye waye aka yi saving as Sunusi mai wanki. Eh, ki kira ki ji ko Hadiza ne ko waye a sunanta. Ko ni ina ganin aure abu ne wa'anda ku fa kuka ga juna kuka ce kuna so. Ko ba haka ba? Za ku iya laying in ground rules based on understanding da trust da wane ne, ku zo ku yi bonding, ku yi building, ku ci gaba, ku yi developing a cikin auren ku.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Amma dole ne wa'insu abubuwa ku ɗauke kai a kai. Kamar inda kai za ta ɗauke kai akan wa'insu abubuwan ka, kai ma dole ka ɗauke kai akan wa'insu abubuwan ta, saboda Most of the time abinda muke, where we are suspicious, shirme ne. Sai a zo ka an zo an kai bincike level, maybe ka saci wayanta, ka saci waya, sai ka ga ai mai wanki ne ta yi magana da shi. Eh, kai hankalinka ya tashi.
Sai aka ce bincike shi ya bata lahira. Mafi akasarin aure binciken ne ke kawo matsala.
A rage bincike don Allah don Annabi, so that a samu aure mai albarka. Kawai shine shawara.
To wannan kenan masu kallon mu, da fatan kun ji kun karu, kana za ku yi aiki da waɗannan shawarwari da muka ba da da masu fashin baki a cikin shirin na musamman. Da fatan za a gyara, saboda duk mai aikata daidai ya sani, akasin haka ma an sani. Saboda haka a wa kai karatun ta nutsu, inda ake da kuskure a yi ƙoƙarin gyarawa, a inganta zamantakewan aure ta hanyar fahimta da fayyacewa da fahimtar juna tsakanin ma'aurata. Hakan zai kawo daidaito mai ɗorewa. A yanzu dai da haka shirin ya kammala. A madadin hukumar kafar Tozali TV da ta kawo muku wannan shiri na Kallabi, sai ni Basira Abdul Gabdo Tongo da na jagoranci shirin tare da taimakon Hajiya Madina Dauda na Dabo, shahararriyar 'yar jarida da ta mana fashin baki, da barista Maimuna Yaya Abubakar, wato wadda ta assasa wannan gidan talabijin na Tozali. Muke muku godiyan kallo da kuma sauraro, sai wani jikon idan mai duka ya kai mu. Bisalam.